To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wasa mai kama da fada, wato damben gargajiya. Ga mu tare da Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Kamar yadda aka saba, kamar kullum, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ramadan, ka kalli 'yan kallo, ka gaishe su kafin miƙa maka wani saƙo wanda za ka ɗan sha ruwa da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna min wannan rana ta Laraba, ta Alhamis. To ba abin da zan ce, ina masoya na fatan alkhairi na maza da mata, yara da manya, na gida da na waje. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta Ni ne Ramadan Garba Ramadan, ministan tsaro na jihar Kano, kaftin na Najeriya gabaki ɗaya na masu harkar yaƙin dambe.
Kai ne wa?
Duk wani kaftin a bayana yake.
Hadda Sha'aban ma da shi ma na gaina maka laja.
To Sha'aban ma ya bashi kaftin, a Tubulaya aka bashi kaftin Sha'aban. Ni kuma kaftin ina a Kano aka bani.
Haka nan a
Shi kuma Sha'aban a Tubulaya aka bashi. A Tubulaya ma ba mu san wa ya bashi kaftin ba.
To Ramadan, akwai wani bawan Allah wanda ake kira Anas dan Wuriya, Jega, ƙaramar hukumar Jega ta birnin Kebbi. Anas dan Wuriya, ƙaramar hukumar Jega ta birnin Kebbi, ya aiko da ₦2,000, ya ce in bawa Alhassan kai, in bawa Ramadan kai, afuwan, in bawa Ramadan ya sha ruwa. Anas dan Wuriya daga Jega, ƙaramar hukumar Jega ta birnin Kebbi, shi aiko maka da wannan kuɗi ₦2,000, ya ce a baka. Me zaka ce masa kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in?
Gaskiya ne. To ba abin da zan ce wa Malam Anas, to ina mai fatan alkhairi da kyawun zato. Abin da suka saba yi mana ne ko da yaushe, irin wannan gudunmawar na alkhairi, su tura muku kuɗi ku 'yan jarida ku kawo mana. To gaskiya ne, muna jin daɗi sosai, kuma Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ji kan iyayensu, in mahaifansu ba su mutu ba Allah ya raba su da mahaifansu lafiya.
Anas ya ce in ce maka wai ya hannu?
A ba hannu ai ya warke, kawai dai ina hutu.
Dan gyara ne kawai, dan sauƙi ake so a ƙara ji.
Ina ɗan gyara ne a harkar dambe na hisa ɗan dakata.
To Ramadan, akwai gagarumin ajanka. Yanzu ba za mu zo ɓangaren damba ba, tunda wanda za a yi masa ajo kaga ba damba zai ba. Amma za mu dan taɓo maganar damban kaɗan. Ga ajanka ya zo. Ya ka kalli wannan ajo, sannan kowa da wa kake so ka gayyata?
Gaskiya ne.
Ajan na ranar Ladin nan ne a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa.
Gaskiya ne. To wannan ajin da za a yi, gaskiya zan sai in ce a Abuja, tun da kan su Autan Ɗan Murza zuwa kan Ɗan Aliyu, zan ce gaskiya ba za a yi ajo kamar wannan da za a yi ranar Lahadi ba. Ba za a yi ajo saboda duk wani ɗan dambe da ka sani, yaro, yare da manya, kowa zai zo. Kuma iyayen gidana na har da na Kano, kowa da kowa, da na nan Abuja, Gwagwalada, su mai gida Ali Mai Zinari, mutanen Saudiya, su mai gida Abubakar na daidai, kowa dai iyayen gidana duk na gayyace su. Kuma insha Allahu za su zo. Dan na kira lamba mai gida Ali Mai Zinari ma jiya da dare.
Alhaji Ali Mai Zinari.
Alhaji Ali Mai Zinari ban same shi a waya ba.
Yanzu na san zai gani wannan, zai ji wannan bayani.
Eh, na san zai ji. Tun shekarun jiya nake kiran shi a waya, da na zo Abuja ban samu shi ba. To amma ina mai fatan alkhairi, na san kuma zai ji wannan saƙon nawa. Ina gayyatar shi ajo na Marabar Nyanya.
Akwai su irin su Alhaji Zurmi, su Katika, su Alhaji Baba Gambo na 'yan kudu, shugaban jamawa, da dai sauransu duka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su Alhaji Tanko, daraktan magina, su Alhaji Aminu mai unguwa, su wancan na birnin Kebbi.
Gaskiya ne, su Alhaji ya kashe Ankari, su Ali Tanko da su Baba Katika, Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, da su mai unguwa Safiyanu, da su Su Alhaji Babangida Sarki da Alhaji Zurmi, kowa da kowa dai gabaki ɗaya iyayen gidana, su mai gida Janwai na Ganduje, su mai gida Murtala Amanar Murtala, da su Siniya Amanar Boss, duk na gayyaci iyayen gidana.
Alhaji Babangida Sarki.
Ga Alhaji Shehu shi ma yana nan tafe, Alhaji Shehu yana nan tafe a hanya ranar Juma'a, dan shine ma zai kawo min shaddan ma da zan sa, Alhaji Shehu.
Eh, Ramadan, kafin mu tafi ga damban da za a haɗa. Ramadan ɗan damba ne wanda duniya ta san shi. Ramadan, waiwa da Ramadan yanzu yake harara, wanda har yanzu ya buge Ramadan, Ramadan bai rama ba. Wanda shi yanzu Ramadan yake jira ta haɗo su, su kwafsa suke cire ni.
Gaskiya mutum uku ne a gurin mana.
To waye da waye?
Mai Takwasara, yayan Tarasa, Bago Alkansila, ƙaramin ba babban ba.
Su ne wanda suka buge ka baka rama ba.
Eh.
Yanzu ya kake buri, kana burin ta haɗa ku a wani waje?
Ai a kwana tashi akwai ran dole ya Allah Ubangiji subhanahu wataala ya bani aran nama na rama bigiyar da suka mun gaba ki ɗayan su, in dai ana in dai ba barin dan ba suka yi ba. Ka san mu komai ga Allah muka miƙa lamarin mu.
Kuma Allah shi ke mana komai.
Eh, ɓangaren kudu fa?
A ɓangaren kudu gaskiya babu wanda ya buge ni wanda ban rama ba.
Alhassan Ramadan, kullum ina wa 'yan dambe musamman ɓangaren Jamus wannan tambaya, kai ma zan maka ita. Shine me isa gabar dambe tafi zafi, tafi kamari tsakaninku da Gurmaɗa?
Gaskiya to ai su ne abokanan samun kuɗi. Su ne abokanan samun kuɗi. Kudawa ba su iyawa, ba su iya damben. Daga an yi dambe turmi ɗaya gara sun ce sun haƙura. Shi kuma ɗan damben Gurmaɗa in turmi shida za a yi, in dai ba ya rauni ya ji ba, sai an ida damben nan da shi. To yasa muke jin daɗin dambe da su, yasa muke gabar dambe da mu da Gurmaɗa.
Waye Ramadan wanda a harkar dambe wanda ya fi jin daɗin dambe da shi? Na san ɗan dambe kowa da abokin da ya fi jin daɗin da wani kaga ya fi jin daɗin dambe da shi saboda yana tsayawa, wani kuma kaga ya fi jin daɗin dambe da wannan ɗan damben saboda ya fi samun kuɗi. Waye Ramadan ya fi jin daɗin dambe da shi?
Bahago Alkawoji.
Ka fi jin daɗin dambe da Bahagon Alkawoji, me yasa?
Na fi jin Ai shi Bahago ne mai zuwa, ni kuma Bahago mai zuwa ina jin daɗin dambe da shi. In dai Bahago ne mai zuwa, ni za ka taho naushi. To gaskiya ina jin daɗin dambe da irin wannan hago. To yasa na fi jin daɗin dambe da Bahagon Alkawoji.
Ka yi wa Manu wata kisa kwanan nan a Kano wanda ana ganin kamar da Ramadan kamar bai gama warkewa ba, sai aka ga kisa ta faɗo kan Manu. Eh, da kai da Manu wai dambe nawa kuke ne?
Ni ma damben mu ga baki ɗaya da shi a duniya. Gaskiya damben mu da Manu a duniya ina ga za ta kai kusan 20 fa ko 30 gaskiya.
Kisa nawa da nawa kuke?
Kisa uku na mai, bai taɓa bige ni ba.
Kisa uku babu ko ɗaya?
Babu ko ɗaya. Bai taɓa bige ni ba Manu.
Kai da Bahago Mai Takwasara fa?
Bahago Mai Takwasara ya mun kisa biyu, na mai ɗaya.
Eh. To misali na ka gaya min ɗan damben da ka fi jin daɗin dambe da shi, wani ɗan dambe ne wanda idan Ramadan ya taka dambe da shi baya jin daɗin damben kuma?
Wani ɗan dambe ne wanda in na taka damben ni kuma Ban jin daɗin dambe da shi.
Eh, ba ka jin daɗin dambe da shi kwata-kwata.
Shagon Abucin Gani ne, kuma yanzu na daina dambe da shi, na daina bashi dambe.
Me yasa?
Haka nan kawai saboda
An ce shi kai ke miƙowa.
Ɓata mutum dambe yake, irin mai lokaci haka mutum kamar taurarin su suna ɗaga irin wannan damben ba na shi ne ba, wanda ya nemi wanda shi ma ɗan mai lokaci ne shi ma.
Bahagon Alkawo jama'a ya ce wa duk sanda ya dambe da Shagon Abucin gaskiya ji ciwo.
Wallahi haka ne, a inda za ka yi dambe da shi dole sai ka yi rauni. Ni kana inda zan yi dambe da shi na rauni, ji sana ƙoƙarin na daina dambe da shi.
Eh, shi baka jin daɗin
Na ma daina dambe da shi, ko miliyan nawa za a sa in yi dambe da shi ba zan yi dambe da shi ba.
Haka ne. To Ramadan, wanne ɗan dambe ne kuma wanda ka buge shi wanda har yanzu kana tuna kisan, ƙila irin mugun kisan da kai masa, wanda ɗan dambe ne cikin Gurmaɗa ko cikin kudawan dambe?
To ai akwai su da dama 'yan dambe.
To lissafa min guda uku wanda kake tausaya musu har yanzu.
Gaskiya ina tausaya Abban Sisko daga ɓangaren kudu. Ina tausaya na Dada. Sannan kuma ɓangaren Gurmaɗa ina tausaya Dogon Malin Kwalabe, sannan kuma ina tausaya Auta Biyar.
Mutum huɗu kenan.
Mutum huɗu.
Wacce kisa ce ta muni a cikin wannan hudun da ka lissafa?
Ai gabaki ɗayanta duk ba duk gaskiya kisa da tafi kowacce muni wadda aka daɗe mutum bai dawo ba. Wadda na yi bagon wadda na yi wa Autan Biyar shine an daɗe ana kanakancin shi bai dawo ba.
Kai da Bahagon Alkawoji kisa nawa da nawa kuke da shi?
Bahagon Alkawoji na mai kisa uku, na mai kisa uku, ya mun biyu.
Da ina da ina ka buge shi?
Ni duk Kano na buge shi.
Shi kuma a ina buge ka?
Shi ma duk Kano ya buge ni.
To yanzu Ramadan, mu dawo kan batun ajanka. Da waye da waye a 'yan dambe wanda ka gayyata? Na ina son duniya ta san cewa Ramadan yayi gayyata a wannan dambe.
To, ka san ni 'yan dambe da dama, duk wani ɗan dambe da ka sani ɗan dambe ba'are, babu wanda bai gaya mai ajin nan ba. Ka san duk wanda ya gwada mana ɗa ne shi, duk wanda ya gwada mana ya haifu, mu ma za mu gwada mai 'ya'ya ne mu. Ko ba haka ba ne ba? Ajo dai in ya tashi na 'yan uwa bakin gwargwado ni dai ina zuwa ajin mutane. Ko ba haka ba ne ba? Dan ina zuwa ajin 'yan dambe da dama. To na gayyaci Aliyu, Aliyu ya san da yana nan aka sanar da ajo ya je gida zai dawo. Na gayyaci Autan Mamman. Shi ma tun muna Kano da shi da mun yi niyyar cewa ma zan dawo Kano ranar Juma'a in zuba mai a mota Autan Mamman mu taho Da shi, to kuma Allah bai nufa ba.
Da shi.
To amma na san Allah ya ji Autan Mamman zai zo wannan ajo. Ga Bahago na zai zo.
Bahagon Ramadan.
Eh, ga Bahago.
Wanda yake zama a Katsina.
Eh, shi dai ya ma taso tun ɗazu. Ga Bahagon Inda, ga ɗan Yalan Alasan, ga Guguwa na shi ma ya taso, ga su ɗan Buci, ga Autan Kudawa, ɗazu ma ya kira ni a muka gama waya da shi.
Shi ma kamar abokin ka ne.
Eh, abokina ne, shi ma zai zo. Ga Sha'aban shi ma yau idan sun yi da final ɗinsu idan ta yi kisa.
A ina su final?
A birnin Kebbi suna final da shi da Dogon Sani. Jiya sun yi dan babu kisa, yau idan ta faɗi insha Allah gobe zai taho. Idan kuma bata yi kisa ba, To ina ga bai zama lallai in sa ran za ma su zo ajin nan ba. Amma dai insha Allahu ina sa ran dai za ta faɗi dan ma insha Allahu, ko mu ko su, kuma Allah da mu ne da sa'a, mu ne da nasara.
Ɓamɓarewa yana daga cikin mutanen da ya sa maka ajo a kwanan nan. Ya ka ji wannan ajo na Ɓamɓarewa, ya ka ji shi a zuciyarka?
Gaskiya ko ba ƙaramin daɗi na ji ba, Aliyu Muhammad. Na ji daɗi matuƙa fiye da yadda ba ka tsammani. Ban taɓa tunanin Ɓamɓarewa zai mun ajo ba. Ko a can baya da yake cewa zai mun ajo, zai mun ajo, ban ɗauki abin da gaske ba. Ina ɗaukan abin wasa. To ya gashi kuma yanzu gashi a banza Allah Ubangiji ya Allah Ubangiji ya kawo lokaci, kuma Allah ya tsaga da rabona.
Ya kawo lokaci.
Ya ce wane ka zo Abuja zan ma ajo. In ce to ba matsala. Dama wannan ajon ya yi niyyar yi min tun ba yanzu ba, ni na ƙi amincewa da ajon. Ina tunanin kamar ba zai mun ba. To kuma yanzu na ɗauki abin serious, kuma na ga abin ya tabbata.
Ka ji daɗin wannan ajo da aka
Gaskiya ba abin da zan ce mai, ai ya gama mun komai gaskiya. Ni na ji daɗi wallahi sosai sosai, na ji daɗi sosai, kuma ina fatan sauran ƙungiyoyi su ma su mun abin da Ɓamɓarewa ya mun darajar ma'aiki, kuma ina fatan kuma sauran ƙungiyoyin Allah da za su mun abin da Ɓamɓarewa ya mun.
Wannan ajo akwai ƙungiyoyin da ka gayyata? Ƙungiyoyi masu gidajen dambe?
Gaskiya ne, akwai ƙungiyoyin da na Na gayyaci babana Mamman Bashar Ɗanliti.
To da wa da wa ka gayyata?
Na gayyaci yayana Masa Aminu na Ɗan Auta. Na gayyaci mai gidana Oga Aminu Goje. Na gayyaci ƙungiyar Birnin Kebbi. Na gayyaci babana Ɗan Sokoto. Na gayyaci Umaru Fiyalu. Kuma ina gayyatar babanmu, kakanmu Alhaji Ɗan Ƙwairo na Tafa, babana, ina gayyatar shi ma wannan ajo, shi ma ƙungiya ne yanzu na dambe. Ina gayyatar shi wannan ajan. Ƙungiyar Jos su ma ina gayyatar su, ko da a ce ba su samu damar zuwa ba, ga dai Aliyu Muhammad, ina gayyatar kowace ƙungiya ta Najeriya ta harkar dambe. Kuma Ibadan ma ina gayyata masa Garkuwar Alfaɗa, shine ƙungiya, ina gayyatar shi ma.
Ka manta da Alizuma.
Eh, ina gayyatar Alizuma Ɗan Yalo.
Dan Yabo, Alizuma Ɗan Yabo na Bala Shagari na Altine Kawo na Altine Shehu Kajiji.
Alizuma.
Jamburi maganin ake ta Jambiro.
Dan Alizuma, Alizuma na Ɗan Yabo, Jambiro maganin da in yalo.
Yabo. Haka ne.
Muna gayyatar Alizuma shi ma, babana.
To Ramadan, me zaka kulle mun da shi a cikin minti 1.5?
Gaskiya ne, to ina yi wa masoyana da kuwa fata alkhairi channel, to na Allah su ci gaba da yi min addu'a. Kuma wasu na ji suna ta maganganu yaushe Ramadan zai dawo dambe, yaushe Ramadan zai dawo dambe. Ana tunanin kamar Ramadan ko bai warke ba. Ramadan ya warke, na warke garau, na warke garau. Kawai dai yanzu dai idan aka mun ajan nan zan koma gida ne in yi training kafin zuwa sabuwar shekara dai in yi training.
Yaƙi ya dawo kenan.
So nake sai na yi training kenan sabuwar shekara insha Allahu, a lokacin zan dawo wasa. Ci gaba da haƙuri, zan yi training in zuwa sabuwar shekara. Yanzu idan aka mu ado zan koma gida in yi training, kullum ina zuwa training har ƙarshen sabuwar shekara. To sabuwar shekara na kulle training kuma.
Sabon shekara sabon dambe kenan.
Sabuwar shekara sabon dambe, a za a sake sabon wani lissafi ne. Yanzu za a fara sabon wani lissafi ne.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Kuma za mu iya cewa ranar Ladi kada ka bari a baka labari, mai kallon dambe wanda yake Kaduna, Nasarawa. To meye maganan ka, Ramadan?
Zan gayyaci 'yan jarida.
To da wa da ka gayyata 'yan jarida?
'Yan jarida, ina gayyatar babana Musbahu, ina gayyatar Jamas, ina gayyatar Adam Huntuwa, ina gayyatar kai kanka Aliyu
A ni gani da ina nan ai.
Ina gayyatar mai gidana Mamman Sikifa na Kano, kowa da kowa. Ina gayyatar Nura Sakatare shi ma na Kano. Ina gayyatar Mazaje Tarado gabaki ɗayanta.
Gaba ɗayanta ma.
Gabaki ɗayanta ina gayyatar.
An allite ai Mazaje Tare sun zo.
Gaskiya ne.
Haka ne. To masu kallo, zan iya cewa 'yan jarida kun ji Ramadan yana gayyata ku. Mu fara da kan mai gidanmu, ciyaman ɗinmu na 'yan jarida shine Mamman Skifa, da kuma abokina Musbahu, sai Jamash, sai Nura Sakatare, da dai duk sauran wani ɗan jarida ma wanda ya ji na ambaci sunansa, wanda ban ji ya bai ji na ambaci sunansa ba, irin su Abubakar Adam Funtuwa. Duka muna gayyata ku a wannan gida, da fatan kowa zai garzayo, kuma ba ka garzayo ba kai mana talla.
Gaskiya ne. Ina kuma gayyatar iyayen gidana na Katsina irin su Alhaji Isiya CBS da su Alhaji Abu, su dai mai gida Rabi Kanal, kowa da kowa, har su Ashafa ina gayyatar su.
Shafan kiɗa ɗan bube.
Har su Ashafan kiɗa ɗan bube, su Baba Audu, duk ina gayyatar su. Iyayen gidana gabaki ɗayan su na Katsina, ina gayyatar kowa da kowa na gida da na waje. Ina gayyatar maza da mata a zo a mun kara. Ko mutum ba zai samu damar zuwa ba, ya mun addu'a Allah ya sa a yi taro lafiya a tashi lafiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda na gaya muku daga farko, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Za mu iya cewa kamar yadda kuka gani na mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, Aliyu Muhammad, sai dai baka ambaci abokinka ba ko yaronka ne zan ce, Alin Mama.
Kai, Alin Mama ai mai gidana ne.
A mai gidanka ne?
Muka je wata waƙa da Yusuf ba ya ce jika ne ga autan bugaye, ashe yaro yake can ga Alin Mama.
To masu kallo, sai kun zo sai mun gan ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.